Gabaki ɗaya mabiya ɗariƙar sufaye suna da wasu ɗabi'u da al'adu waɗanda suka saɓa wa hankali da sunan zikiri ko maulidi. Ba baƙon abu ba ne yin rawa da kiɗa da girgiza da tsalle da juyi da dai abubuwa na rashin kyautawa da fitsara kaga mutum yana yi da sunan addini a tafiyar sufanci. Wanda asalin hakan aƙidar Kiristoci ne da Yahudawa da kuma mushrikai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Ibadar su a wajen ɗakin Allah ba komai ba ne face wato muka'an wa tasdiya, wato tafi ne da fito. Idan suka zo ba su da aiki sai dai yin tafi da fito da rairayi. Haka mushrikan Makka suke, maza da mata tsirara tsirara, matansu tsirara, mazansu tsirara, haka suke kewaye ɗakin Ka'aba suna waƙe-waƙe suna rairayi. To haka Kiristoci a coci ba sa rabuwa da ganguna da raye-raye da abubuwa na rashin hankali. To domin tabbatar muku da abin da na faɗa, bari in kawo muku wasu gurare wanda 'yan ɗariƙa suka yi abubuwa na rashin kyautawa, sawa'un 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne ko 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ko wasunsu. Musamman waɗannan guda biyun su ne waɗanda zan kawo muku domin su muke da su a Najeriya. Don Allah a matsayinku na masu hankali ku kalla ku gani, shin wannan abubuwan addini ne ko kuwa? To kaga irin wannan rashin kyautawar bai kamata a jingina wa addini ba. A tattaro mata baligai suna rawa ta shaiɗanci ta fitsara, da maza da mata duk suna gurin. Domin masu yin waƙar maza ne, sannan masu ɗaukar maza ne. To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da malaman sunna suke magana a kai, ake zagin su, ake cewa wai ba sa son annabi. Yanzu idan kuka duba waɗannan za ku ga matan aure ne, sunan waɗannan su ne waɗanda ake ganin kamammu, ga su nan da sutura wacce take bata bayyana tsiraici ba. To bari in nuna muku abin da ya fi haka muni. To yanzu ku duba wannan rashin arziki, mata balagaggu irin waɗannan 'yan mata suna rawa ta iskanci, sun sanya jallabiya da hirami, sun zo suna rawa tare da maza suna karye-karye na rashin mutunci. Babu wani mafaɗi daga cikin malamansu da zai fito ya ce ba su kyauta ba.
Karan sirrin dan girman masoyin kanuru. In ce da cewar ka ko da bayi sun taru. Sai shagabar hama sirri ɗaya mai manzan Allah baba. Ka gudu ba da.
To duk waɗannan abubuwa na rashin mutunci da fitsara da rashin kyautawa ana yi da sunan addini, da sunan son annabi, da sunan zikiri ko da sunan maulidi. Idan kai ba ka yi sai su ce kai maƙiyin annabi ne ko kai ba ka son zikiri da dai abubuwa makamanta wannan wanda suke jifan ahlus sunna wal jama'a da shi idan sun ƙi aikatawa. To babbar musibar ita ce za ka samu suna ba wa kowa dama ya shiga wannan tafiya tasu. Shi yasa za ka samu hatta 'yan wasan Hausa, 'yan darama, kowanne idan ya mule mulmule sai ce shi ɗan ɗariƙa ne, zai je wajen maulidi da dai abubuwa da yawa waɗanda kake gani suna aikatawa. To duk ba mamaki idan an ce gama garinsu da jahilansu sun aikata, domin a ɗariƙa akan ba jahilai, kowane irin jahili zai iya fakewa a cikinta ba tare da an tsaya an ilmantar da shi ba. To babban abin mamakin shine idan ka ga malamansu manyansu suna aikatawa. Abubuwan mamakin 'yan ɗariƙa da sunan zikiri ko da sunan maulidi da dai abubuwa makamanta haka abu ne wanda yake mai ban haushi, mai ban mamaki a ce ɗan adam musulmi ne yake aikatawa. Zikirin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da natsuwa, Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata ke natsuwa. Kuma Ubangiji ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Addu'arka ya haɗa da zikiri da sauransu, kar ka bayyana, kar ka ɓoye, ka tsaya tsaka-tsaki. Amma abin baƙin ciki su ba natsuwar, ba tsakaitawar, suna ihu, suna rawa, maza suna jijjiga, mata na jijjiga, babba na jijjiga. Da Allah ku duba abin da wannan mutum yake, wannan firgitaccen mutum yake, ina natsuwa ina natsuwa take a nan? Ta ya za a ce wannan bi zikrillahi tatma'innul qulub? Ayyu qalbin yatma'innu bi hadha al-amal ash-shani'? Hadha amalun shani'un jiddan, Allahu al-musta'an. Ba wani zikiri da Allah ka kyauta, Allah ka kyauta. To ku duba ka gani ba, sai ka ce irin mai hawan aljanin nan. To haka irin waɗannan abubuwan za ka yi ta ganin su. Da Allah ku dubi wani babban abin mamakin kuma. To fa wannan shi ma duk zikiri ne ana yi ana busa usur, kamar da Allah ya ce wa ma kana salatuhum illa muka'an wa tasdiya, wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. To ku duba wasu kuma su ma har da masu adon gure duk da sunan addini. To fa ‘yan uwa masu hankali, irin wannan adon gure da wannan tsalle da suke suna faɗuwa, da waninsu zai mutu cewa za su yayi shahada, yana mutuwa a hannun manzon Allah zai faɗa, haka suke faɗi. Domin wani ɗan uwa Ahlus sunna da ke ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina ya bani labarin cewa akwai wani ɗan uwa nasa. Wani ɗan uwan nasa Zakiru ne, ɗan ɗariƙa ne. Wata ran an je ana ta zikiri, ana ta zikiri, ana ta zikiri. Kawai sai aka ga yayi tsalle shi kaɗai, ya ƙwalla ƙara ya riɓi da ƙasa. Da ya riɓi da ƙasa ana zuwa aka ga ya suma, sai asibiti. Bayan an je an ɗan sa masa ruwa ya farfaɗo, sai ya ce da su wai manzon Allah ya gani, manzon Allah ya zo ana wannan zikiri, annabi ya laɓe a bayan wata bishiya ya riƙa kiransa yana cewa yaka zo nan. Sai ya ƙi zuwa, ya ƙi zuwa kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Annabi ta kiransa yana yaka zo nan, amma ya ƙi zuwa. Ƙarshe sai manzon Allah wai ya fito ya zo ya kama hannunsa suka yi tsalle da shi da manzon Allah wai suka riɓi da ƙasa. Shine abin da ya faɗa ya faru a kansa. Kaga wannan izgili ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wasu aljanun ne suke buɗe musu ido. Domin abin da aka yaudare su da shi shine suna cewa a kowane yanayi kaga annabi shine. Mu kuma cewa muka yi da su ai abin da hadithin ya faɗa cewa man ra'ani faqad ra'ani, duk wanda ya ganni, man ra'ani faqad ra'a haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, duk wanda ya ganni ya ganni da gaske, domin shaytan baya kama da ni. In dai mutum ba gidaje ba ne, ba daƙiƙi ba ne, ai ya san kalmar at-tamathul a larabci baya ɗaukar ma'anar wato at-tasammi bi shay, ka sawa kanka sunan abu, ka zo kai da'awar sunan wani abu, baya ɗaukar haka. A'a, yana ɗaukar ma'anar ka zo da kamar wani abu ne. Wato shaiɗan bai isa ya rikida ya koma kamannin annabi Muhammad ba, amma shaiɗan ya rikida ya zo da wata sifa can daban ya ce shi annabi Muhammad ne, abu ne mai yiwuwa. Yau ai ba sai annabi Muhammad ba, har Allah shaiɗan yakan zo ya cewa mutane shi ne Allah, kuma ya ruɗe su su bi shi, kamar yadda Dujal ma zai zo ya ce shi Allah ne, amma bai isa ya siffanta da siffofi da ainihin wato kamala irin ta Allahntaka ba. To shi ne abin da ake nufi da shaiɗan baya kama da ni. Amma zai iya zuwan ma da wata kama wacce ba ta annabi Muhammad ba ya yaudare ka, ya da'awar cewa shi ne annabi Muhammad. To wannan shi ne abin da yake faruwa da su. Inda a ce kamannin manzon Allah ne na gaske suka gani, to ba yanda za a yi irin hakan ta kasance a irin wannan yanayin. Kuma ba zai yiwu su gan shi a farke ba, sai dai su gan shi a mafarki. Haka dalilai da maganganun magabata na ƙwarai suka tabbatar, saɓanin kangararrun sufaye waɗanda suka kaucewa siratal mustaqima. To yaudaruwan mutanen da hakan shi ya kai su ga faɗawa cikin irin wannan kwari. Sannan matsalar ita ce akan ce da su ko ta ya ne ma ka ambaci Allah, ko ma me za ka yi in dai a cikin ambato ne. To wannan shine yaudarar da aka musu suke ta dalmiyar da kansu. Dan Allah ku duba wannan mashirmancin shi ma.
وإذا شكوت إلى العباد.
Wanda kuke gani yana jagorantar wannan zikirin, wanda yake riƙe da takobi da kayan yaƙi a jikinsa, shine Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, wanda daga bisani ya yaudari 'ya'yan mutane ya dilmiya su a cikin halakar sufanci. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke aikatawa duk shekara da sunan addini. Waɗannan mutane sun yi nisa sosai wajen yaudarar mabiyansu da sunan zikiri su riƙa yin raye-raye, kamar yadda wani mai hikima yake cewa wannan zikiri da suke amfasu duk wayan airawa ne.
Wayan ai rawa ne kawai shine, ba wani abu ba. Yo ai wani lokacin ma maganar wayan kaucewa take, fitowa suke yi a fili suna rairayin su. Nan dubi yadda ake ɗaga takobi ana juyi ana jinjina da sunan addini. Kaga wannan kuma za mu iya cewa wayan ai ta'addanci ne. Ku duba ku gani, za ku ga yadda daga ƙarshe aka koma raye-raye ɗin.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين.
Wannan shi ake kira da suna cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Misalin waɗannan kamar misalin mutum ne wanda yake rawa yana karatun Alƙur'ani. Yana music, ga kiɗa yana yi, ga disco yana yi, amma a cikin abin da yake karantawa Ƙur'ani ne ba waƙa ba. Kana hana shi sai ya ce ka hana shi karatun Alƙur'ani mai girma. Haka misali na biyu kamar misalin mutum ne da yake sallah, a cikin sallar madadin ya karanta Ƙur'ani sai yake rera waƙe-waƙe. A sujjada maimakon ya yi zikirin da ake sai ya riƙa waƙa. In kai magana sai ya ce ka hana shi sallah, kaga yaudara ce. To kaga duk irin waɗannan ayyuka kamar irin waɗannan da kuke gani a ciki fa ana haɗawa da zikiri. Kana zuwa za ka hane su cewa za su yi ka hana su zikiri. Amsar da za ka ba su shi ne, ban hana ku zikiri ba, ba mu hana ku ku yi zikiri ba, amma a wannan yanayin a ina Annabi ya karantar da ai haka? A ina sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi haka? Da haka ba mu hana ku yin zikirin ba, amma wannan yanayin da kuke zikirin a cikinsa shari'a ba ta ba da umarni da a yi ba. Sannan kun cakuɗa tsakanin ibada da abin da Allah ya haramta muku, domin rawa haramun ce. Ta ya za a yi ku ɗauko abin da Allah ya haramta ku shigar da shi cikin addini? Shin wannan ba izgili ne ga addini ba? Misalin ku kamar misalin wanda yake son wata budurwa ne. Ya san cewa wannan budurwar ba ta son wani abu, misali a ƙaddara ba ta son ƙadangare. Sai ya ɗauko ƙadangare ya je mata da shi. Suna cikin hira sai ya ce, saboda tsananin son da nake miki na kawo miki kyautar wannan. Shin za ta gamsu cewa son ta yake? Shin za su shirya shi da ita? Babu shakka izgili yake mata kuma yana so ya razana ta ne kawai. To ba yanda za a yi ka nemi kusanci da Allah da abin da Allah da manzansa ba sa so. Ya kamata mabiya ɗariƙar sufaye su gane. Shiriya, dukkan shiriya tana cikin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me laifina dan na ce ba zan bauta wa Allah ba sai da abin da Annabi Muhammadu ya bauta masa? Menene laifina dan na ce duk abin da manzon Allah bai yi ba da sunan addini ni ma ba zan yi shi da sunan addini ba? Ta ya za a yi ka riƙa cewa da ni ai ni ma ina hawa jirgi ko ina hawa mota alhalin Annabi bai hau ba? Amsar da zan baka shine ai hawa jirgi da mota ba addini ba ne. Su kuwa annabawa ba su hana mutane su yi abin da suka ga dama na rayuwarsu ta duniya ba, matuƙar ba su zakewa haram ba. Addini shine annabawa suka hana ka ka yi sai abin da suka saka. Idan mai hankali ya tsaya ya yi tunani da idon basira zai gano hakan. Duk abin da sunansa ibada ne to bai halatta ba mutum ya aikata har sai an sa shi. Amma duk abin da yake rayuwar duniya ne, ɗan adam ya je abin da ya ga dama sai abin da shari'a ta ce kada ya yi. Da haka sallah bai halatta ka yi ta ba sai yanda aka sa ka kuma da adadin da aka ce ka yi. Haka dukkan wani nau'i na ibada, amma mu'amalar ka ta yau da kullum ta rayuwar duniya, ka je ka yi abin da ka ga dama, yanda ka ga dama, matuƙar bai ci karo da shari'ar musulunci. To amma yaudarar shaiɗan ita ce take kai mutanen ga zakkewa ayyuka na haram da shigo da abin da yake fasikanci ne cikin addini. In kai magana sai su ce da kai ai suna yin ibada ne. Idan ka tsananta hana su sai su ce ai kai ma kana hawa jirgi ko mota. Sun manta cewa waɗancan ai ba addini ba ne ba, ba wanda ya jingina su da addini. Kai babu shakka wannan raye-raye da mata suke zina ne, domin akwai zinar ido kuma bayyana tsiraici jinsi ne na zina. Duk babu mamaki idan yara sun aikata, babban abin mamakin shine samun dattijai masu shekaru suna aikata. Yanzu dan Allah a matsayinku na masu hankali ku yi hukunci, waye zai so a ce wannan tsohonsa ne yake wannan abin da sunan addini? Abin takaici ne ba ƙarami ba, dattijo mai shekaru kamar na wannan yana cashe rawa. Ku duba ku gani, baya kunyar kowa, yana ɗauke da wasu littattafai.
Yana ta rausaya, yana juyi, rawa ta fitsara da sunan addini. Allah ya kyauta.
Marhaba Shehu Barhama, sannu Shehu, ala wa sala Shehu Barhama, sannu Shehu, barka da zuwa Shehu Barhama, sannu Shehu Barhama. Gode Shehu Barhama, sannu Shehu, kai mana komai Shehu Barhama, sannu Shehu, ka ba mu faida Shehu Barhama, sannu Shehu, kai muka tafi Shehu Barhama, sannu Shehu Barhama.
To, kamar yadda muka rubuta a title, mai littafin Risalatu Da'i ila Sunna wani bijimin ɗan ɗariƙa ne wanda ya kai matsayi irin na su Sheikh Dahiru Uthman Bauchi. Domin mahaifinsa ma yana cikin manya-manyan muƙaddimai, kuma shi ma haka. Ana nan ana nan sai Allah ya shirye shi, ya fita daga tafiyar ɗariƙar Tijjaniya, a inda ya dawo ɗan Ahlus Sunna wal Jama'a. A inda daga bisani ya ƙulla sila mai kyau tsakaninsa da malaman ƙasar Saudiya, ya wallafa littafi mai suna Risalatu Da'i ila Sunna, wanda a ciki ya tona asirin ɗariƙar Tijjaniya, musamman mabiya Ansarul Faida. Duk da yake ya yi ƙoƙari ya bambance tsakanin waɗanda suke jingina kansu da Tijjaniya kaɗai ba tare da sun jingina kansu da haƙiƙa ba, yake cewa akwai 'yan ƙungiyar Ansarul Faida, waɗannan ɗin sun fi sharri sama da 'yan zallar Tijjaniya. Ya yi wannan maganar bisa doro na adalci, domin ba dukkan wanda yake jingina kansa da Tijjaniya ba ne yake aikata haƙiƙa. Sai dai abin da nake cewa, a bisa doron abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, duk wanda kaga yana jingina kansa da Tijjaniya baya haƙiƙa, to shi mahajubi ne, bai zama arifi ba. Yana cikin al'awam, amma daga ran da ka zama arifi, ka zama cikin khawas, wajibi ne ka yi haƙiƙa, domin haƙiƙa ɗin ita ce lubbu, ita ce romo na ita wannan tafiya ga dukkan wanda ya san littattafansu, amma wanda bai sani ba, ba zai taɓa gane hakan ba. Amma masu ilimin cikinsu sun san abin da nake nufi kuma sun tabbatar gaskiya ne na faɗa. To, mabiya Ansarul Faida, wato 'yan fairar Ibrahim Inyas a can ƙasar Sudan ɗin, suna da wani biki na musamman a maulidin Ibrahim Inyas. Yake cewa a wannan maulidi sukan shiga wani ƙaton hall wanda a cikin wannan guri akan kashe fitila idan dare ya raba. A wannan gurin ne mazansu da matansu kowa zai wawuro wanda ke kusa da shi. Duk macen da ta faɗo hannunka, ba ruwanka, yarinya ce ko tsohuwa, za ka yi a zina da ita. Haka suke aikata wannan abun a daren maulidin Ibrahim Inyas, suna masu kwaikwayon wasu ƙungiyoyi daga cikin ɓatattun Kiristoci. Allah Ubangiji ya kyauta. A Sheikh Abdulsamad mai littafin Risalatu Da'i Sunna, tuɓaɓɓen ɗan ɗariƙar Tijjaniya, shi ya bada wannan labari a wancan littafi nasa, da haka ba ƙazafi aka yi musu ba. Mu dai fatan da muke, waɗanda suke jingina kansu da ɗariƙar Tijjaniya ba su kai ga faɗawa irin wancan ɓatan ba, muna roƙon Allah ya sa su gane masu daina. Su kuma waɗancan da suka dilmiya gaba ɗaya, su ma Allah ka shiryar da su, domin shirya, dukkan shirya shine mutum ya koma kan kitabu wa sunna. Duk mutumin da ya kaucewa sunna, ya kaucewa tafarkin Annabi Muhammad da sahabbai, to fa ya shiga jeji. Muna roƙon Allah da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.